Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro gami da kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman daga nan gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, masu yaɗa shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani. Yau 2 ga watan 4 shekarar 2023, wanda ya yi daidai 1 ga watan Ramadan shekarar 1443 bayan hijira. A yi gagarumin taro a ɗakin taro na Katsina Motel da ke cikin Katsina Dikko, inda Honorable Haruna Musa ya ƙaddamar da takararsa wadda yake so idan Allah ya so ya yarda ya taka rawa wannan kakar siyasa da ta kama, inda ya ƙaddamar da kansa a matsayin ɗan takara mai neman kujerar majalisar tarayya ƙaramar hukumar Katsina, kamar dai yadda wasu 'yan takara a baya suka ƙaddamar da kansu. Haruna Musa na ɗaya daga cikin masu bawa gwamnan shawara a jihar Katsinan ta Dikko. To ga dai yadda taron ya kaya.
Shugabannin jam'iyya na mazaɓu 12 cikin local government 13, su 351, domin ya nuna masu cewa shi har ma da wani abu canji wani za a so kai mai rufin alama. Muna fata wannan kwamiti da ka taho da shi ƙarƙashin jagorancin Alhaji mai adalci a za mu fara da tare da Mala Abokan Adam yana kusa.
Malam, kuma nan bisa kujerar nan haka
Mai girma
saboda kada a take ma mata.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
APC, APC. Ban ji ba gaskiya.
Jama'a, APC ta sake samun wani take. APC.
APC, APC, Alheri, APC, Alheri, APC, Alheri, APC. Ya kamata a matsayin mu na uwaye, kuma da fatan cewa Allah Ubangiji yadda haɗa mu wurin nan lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu tashi lafiya. A bayan nan akwai sako da ya ce a faɗi maku, wanda shi ne dalilin da ya sanya ya ce a tara kowa a nan, saboda kowa ya ji da kunnen shi. A kowane ward ya ba da buhun shinkafa biyar, ya ba da buhun shiga guda biyu kowane ward. Zan maimaita, kowane ward a biyu. Kana kuma kowane exco da ya zo nan, kowane ward muna da exco guda kuma 27, shi muka haɗu muka zama 351, biyar biyar, kowa 5,000 5,000, ba su yawa. So wannan shi ne saƙon, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mishi da alheri.
Musa, da wannan sako daga bakin da kuma shugaban jam'iyya, shi ya sanya dama ta kai APC ya ƙara gaida daga canji ta canza kuma ta kawo alheri. To ga alherin yanzu za a gano shi cikin wannan ɗan lokacin domin ya gabatar da ɗan takara.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni ina son chairman ya yi magana, amma His Excellency na nan kusa da mu, so muke ya ji gurzar Katsina Local Government, kuma da gaske muke APC nan alheri ce. APC! Ko wanda bai amsa ba, minus 1000 cikin APC. APC! Canji! Canji! Kuma assalamu alaikum. Yake a aji. Wannan majalisi a ɗan taimake mu kaɗan, a saurara, a yi haƙuri, a saurara. Shugabannin jam'iyya ne ku, iyayenmu ne ku, a yi haƙuri a ɗan saurare mu kaɗan. Gaishe-gaishen nan a yi haƙuri da su.
Babban abin da ke gabanmu, wane ne Haruna Musa 'Yar'adua? Ina son da Allah a yi haƙuri. Malam Haruna Musa 'Yar'adua, idan aka yi maganar APC, kusan shi ginshiki ne wanda ka san ginshiki sai ka aza shi tukuna za ka aza gini a sama. Malam Haruna, biyayya, duk abin da ya kawo shi a nan yanzu biyayya ce ta kawo shi. Na yanzu na gama wasu sun ɗauki biyayya horo, haka ne? To biyayya ba abin da ba ta kawowa. Bin na gaba, Bahaushe ya ce bin Allah, mun yadda. Idan har Malam Haruna ya fito takara, sai ka tambaya, to shi wai Malam Haruna takarar nan me ya sanya ma sai ya fito takara? To ga amsar ka. Wallahi billahi, duk masu kallon talabijin ko sauraron rediyo, ya kamata mu hana yi wa kanmu kiyamun laili. Kujeran nan ba zuwa kawai don a nemi kuɗi bace ba. Kujeran nan kujera ce da ake buƙatar gogagge wanda ya san abin da yake yi, wanda zai ba zai zama dan I support the motion ba. Mutum wanda zai je ya kasance yana iya shiga duk inda ya kamata a shiga, domin yana da bakin da zai magana. Jama'a, ga Malam Haruna Musa zai ce wani abu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma chairman, mai girma Galadima, Sardauna Galadima Katsina, mai girma Dokta Lawai Zubairu, sauran wanda muka taho tare da su, da ina ma exco barka da zuwa. Na farko, ina miƙa godiya ta gare ku da kuka amsa kiran da na yi. Na ji daɗi, na yi farin ciki. Na biyu, dalilin tara ku, ina son ku san ni in san ku, wasu ba san da wasu sani, so ya kamata mu san juna. Na uku kuma, ina son sanar da ku dalilin da ya sa na ƙara tara ku, na in sanar da ku kuduri da abin da nake nema na takarar ɗan majalisar tarayya na Abuja. Na huɗu, ina neman gudunmuwarku da taimakonku. Allah ke bada mulki, shi ke zaba, ya zaɓi wanda zai ba musula ne mu ida. Ina neman Allah ya ba mu dama a bani gudunmuwa mu kai ga ci, insha Allah. Na biyar, mun zo da abubuwan da za mu ba da gudunmuwa saboda azumi ya zo, an fara azumi yau. Muka taho da shi mu ba da tamu gudunmuwa daidai karfinmu, daidai gwargwado. Na shida, abin da nake roƙo Allah, tsakanin fati da ya ce muke gida ɗaya muke, da Allah kada a yi ta ɓatanci ko wani abu tsakaninmu. Wannan abu ne muke nema wanda za mu kai ga a fati ta hiddo mutum ɗaya, mutum ɗaya zai yi. Kuma mun yi alƙawali, duk wanda Allah ya ba za mu bi shi. Gida ɗaya muke. Kuma duk wanda suke yi, ina bin su, muna na fara bin su guda guda muna magana. Da Allah kada mu ɓata junanmu. Duk wani abu da muka ga za mu gyara, mu gyara. Ku ne iyaye, ku Allah ya ba dama, shi yasa muka biyo ta wurin ku muke gaya muku abin da ya kamata. A ɗan yi haƙuri. Abin nan ya kusa, ba da nan da yan watanni ne, wata 2 haka zai faru wannan primaries insha Allah. Za mu ƙara bin kowa daga baya, mu ƙara neman taimakon ku da gudunmawar Allah su yarda. Ina ma kowa fata alheri, inda Allah ya sa ku zo nan wuri, Allah mai da kowa gida lafiya.
A dai wannan taro, Haruna Musa bayan ƙaddamar da kai ya kuma Ya hasahi ga su shugabannin jam'iyya na mazaɓinmu 12 muke da su a ƙaramar hukumar ta Katsina, inda ya ba da buhu 5 na shinkafa kuma buhu 2 na sukari ga kowace gunduma ko mu ce mazaɓa, yayin da muke da mazaɓu 12 da dai har dai ya zuwa ƙarshen mazaɓun. Ya kuma ba da naira 5,000 ga dukkanin escon da suke wannan mazaɓu. Kuma kada ku manta, a kowace mazaɓa muna da esco guda 27 kamar yadda suke a rubuce. Sai kuma esco na ƙaramar hukuma, su ma sun amfana da wannan tallafi.
Zai karɓi kuɗin esco nashi a daga kuma buhu 5 na shinkafa ga buhu 2 na shiga. To yanzu wannan a matsayin saboda girmamawa, shi ɗan takarar nan ya hito daga Kudu Siri, so muka ga cewa ya kamata a girmama ward ɗin da ya hito, mu hala da ward ɗin da ya bada wannan abin alheri. So yanzu za mu hala da Kudu Siri kamar yadda sai Allah sai sauran kuma sai a gaisa da shi.
To. A tabbatar da abin da aka maka.
Daga sama, daga sama. Yawa, to masha Allah. Sai yamma two, yamma two. Sai gabas one, gabas one, gabas one, gabas two. Sai
Da Allah kada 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 a saurara. Akwai wani announcement na alheri shi ma, a saurara a gama wannan.
Shinkafi one and two. Sai Shinkafi. To, ke wato jama'a za a bada chairman na EXCO baki ɗaya. To, chairman zai
Jama'a, assalamu alaikum. A kamar yadda Alhaji Babangida ya wadi cewa yanzu APC ta canza sabon take na cewa APC alheri. Wannan zama da muke yi na abubuwan alheri da muka karɓa daga hannun wannan ɗan takara namu Alhaji Haruna Musa, kuma za mu yi ta waje a karɓi shinkafa da shuga. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Akwai maganganu bayan ƙaddamar da takarar nasa. Akwai mai gayya mai aiki, shi ma ya yi tsokaci tare da jan hankali ga su kansu 'yan takarar da cewa su ji tsoron Allah kuma su ma su yawaita yin aikin alkhairi kamar yadda aka kira gare su. Sardaunan Galadima Alhaji Ibrahim Cica ga abun da yake cewa da bakinsa.
Allah, duk abin da ke nema na wani, Allah ka bashi, Allah ka bashi abin da wani Ubangiji, Allah ka bashi ikon sauƙar nauyi da ya zo. Ubangiji Allah, mu kuma taimaka shi, Allah ka ƙara ba mu ikon taimaka masa. Amma da ya ba mu, Ubangiji Allah ka ƙara ba mu ikon riƙe mai amana da zan da lafiya. Na gode, wa salamu alaikum. Dan Allah kuma ku riƙa kakkalla mutanen na baya. Domin wani lokaci muna samun matsala ko yanzu kun ga aka ce na an abin da kuma wajen ita ta taka da kuke tuwa. To amma akwai da za ku koma wajen rumfa. To na ake samun matsala saboda kuna cin ya ku da
Lokaci yana ƙurewa. Za mu shiga a akwai contribution na ta biyu da yake so mu sani cewa muna da zaɓen ƙananan hukumomi, kuma maganar da ya yi na cewa in ka samu ka ɗan mu makwabcinka, to na mu zaɓen na ƙananan hukumomi bai wuce kwana 10 ba zuwa 9. To ya kamata ku da kuke zuwa ne yanzu, wallahi ka ga 5,000 ce mai albarka. Wani wallahi in ka ɗauki dubu, in ma kana tunanin za ka bata, wallahi asara kai. Mu za mu, mu za mu, mu za mu, ƴaƴanmu za su gaje mu in Allah ya so. Mu riƙe amanar jam'iyyar mutum da mu Allah ya ba ita. Da adawa muke yi shekar tun da muka tafi adawa muke yi, har Allah ya kawo gashi muna cikin gwamnati. Yanzu ina ɗaukar abin gwamnati sai in bayyana kuce salati 10 ga Annabi.
Yan local government esco in an tashi za su je can, ciyamomi za su je can domin su an so saƙon Ali Abu.
Kowane chairman ɗa wurin kayan shi.
والسلام على المرسلين والحمد لله.
Da ma'aikata.
Allah baka kujerar nan.
Girma ce mai
Ne can kasu kasu kasu.
Nan muna da rabo.
Mai gidanmu ne nan dungurungun. Ne can kasu kasu kasu.
Nan muna da rabo.
Mai gidanmu ne nan dungurungun.
Ciyaman kowane ɗauka.
Shinkafa buhu 5, ga shiga buhu 2, kuma an baka 132,000 kowane
Yaro, ina.
Muna so a ƙara ɗabbaka wannan adalcin da ake tsakanin EXCO mun gwada ku ba su.
Ni ne ai na kirawo dama Alai Hannu ne ce
Dan Allah, dan Allah, na ce an tashi zan wai ban muku magana ba, wai sau kuke mu yi sauti, ban ce muku sai an tashi ba.
Ah, shikenan.
Kai ma haƙuri dan Allah.
Je the next one.
Ba komi. Wala ba komi. Kaji ta ne ta ce a sami layi.
Honorable, tawo ka ba. Kawo hannunka, kawo hannunka. Kawo hannunka. Yawa, to yayi haka to zan yi.
Daga Salwa Radio and Television masu yada shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani. Rabiu M Yaro nake cewa, bisalam, mu kasance a lokaci na gaba don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin.